Mu dawo cin shinkafa naira 300 300 tiya, kaga nan ne ake ƙara aure. Amma yanzu suna ganin mata ga sunan TikTok kawai ake ta yi, an shiga banzamar duniya saboda ba auren ba komi, dole a shiga bariki. Duk yana daga cikin waɗannan masihohi na rashin jagorori, shugabanni na gari da ba za a samu ba. Kuma shugabannin jagorori da ke shigowa irin su Abdulaziz Yari, ana cewa wai ba za su kai ba, kada su kai. To kada su kai ina?
To yanzu ai rashin adalci ma ce wai har wani ya fito ya ce yana neman kujerar Dr. Abdulaziz Yari ke nema, domin shi shugaban kasa ya san ko su wane ne Zamfarawa. In bancin Zamfarawa ya sani bai kai ga kujerar. Don haka ko shi yana ma Abdulaziz Yari kamfe domin shi zamo. Amma rashin adalci ma har wani ya fito ya ce yana son kujerar Abdulaziz Yari, yana son Senate President.
Su gwamnonin arewa da gwamnonin kudu su masu ba da amsa ne ga wane ne shugaba Abdulaziz, don sun san wane ne shi. Ya yi chairman forum, bai danna haƙƙinsu ba, ya taimake su. An hito an yi baran-baran tsakanin shi da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kan menene haƙƙin talakawa, haƙƙin gwamnoni kuma da haƙƙin talakawa wanda ba a son a danne. To irin wanga shugaban shine ake tunanin ya zama shugaban majalisa.
Su wa'annan minahikai ai mun san su, wa'anda minahikai ne ba su ma siyasa sai lokaci yayi. In an ce Abdulaziz ya hito yana neman wani takara, zai ga mutum ya zo wai shi dan siyasa ne, yan babbar buru ba ƙarya suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rashin ba Abdulaziz Yari wannan shiga kujerar, billahi allazi wani bala'i ne gare ka, kai ƙalubale ne gare ka.
To irin wanga shugaban shine ake tunanin ya zama shugaban majalisa, domin program na poverty da shi kuma da nake ga maka shi Bola Ahmed Tinubu to ya ƙoƙari ya shiga taitayi ya nemi Abdulaziz Yari a haɗa kai da shi ya zama shugaban majalisa, in dai yana son cewa subsidy ɗin nan da aka ce na mai a cire shi, kuma sannan a ce a mutane su amfana. To ga jagoran da zai azawa nan, domin aka cire wannan tallafin aka ba da kuɗin aka ce su kai ga talaka, to ga wanda zai gani cewa sun kai ga talaka.
Abdulaziz mutum ne wanda ya cancanta ga irin yanayin yadda suka ga yayin mulki, kuma Allah ya ba shi shugabanci na gwamnan gwamnonin Najeriya. Sun ga irin adalcin da ya da kamancin da ya ga ƙasar nan ga baki ɗaya da jiha ta baki ɗaya.
Don haka duk wani ƙuduri na ɗauki ɗora amma jaye shi, a tsaya a bi cancanta, a bawa mutane su zaɓi abin da suke so, ina ganin shine daidai. Sannan wanda ake so a bamu ɗauki ɗora ɗin nan, mu ba za mu yarda da wani. Yanzu haka magana gada ake yana hannun EFCC.
Shi Sanata Fabio Bayarabe ne. Idan za ku lura da cewa su shugaban ƙasar mu na yanzu, Sanata Ahmed Bola Tinubu, Bayarabe ne. Sakataren gwamnati na Najeriya na yanzu Bayarabe ne. Sannan kuma Chief of Staff
Bayarabe ne. Sannan kai kanka Bayarabe ne muka zaɓe ka.
To ai mu mun yi rake zo mu because of me North West, idan ba mu samu kujerar komi ba, mu ba mu da komi, mun zama 'yan anshin shata. Don haka muke goyon baya, Allah ya nuna mana wannan rana na wani zaɓe. Shi mai girma Tinubu, idan aka ce ɗaure ɗaura za a yi, ya za a yi ya fito takara har a zaɓe shi?
An fito wancan mataki wanda ake tunanin na kama karya, wanda za a ɗauko wani a ce a aza, wanda za a aza na al'umma ba su aƙila yana da miki ko kuma yana da kashi ga munta za a kawo shi a ɗora. Wannan jama'a suke so Dr. Abdulaziz Yari Abubakar.
Maganar wai fadar shugaban kasa, mafi akasari duk waɗanda suke ganin cewa Abdulaziz bai cancanta ba, illa mutane ne 'yan anshin shata. Domin me? Shi Abdulaziz Yari yana da abu guda, shi gone kullum idan Allah ba shugabanci ya yi jagoranci ya kwaso ma talaka haƙƙin, ba wai ya zama 'yan anshin shata ba, dan ɗauki ɗora ya zama raƙumi da aka.
Sannan banda shi akwai wani wanda ya hito daga Borno, ko da yaushe muna ganin shi ga media cewa wani yan dume ko wane ne, to can shi dai ya sani. Ko da yaushe muna ganin shi yana ta babatu cikin media cewa wai yana da magoya baya 70. To ya za a yi magana 70 ne? Mu je hagen zaɓe kamar yadda mu muke so a bamu dama a je hagen zaɓe a yi zaɓe, mu gane cewa yana da 70 ne ko biyar, shine ba mu sani ba.
Kowa ya sani a lokacin da Dr. Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara, to ina mai tabbatar muku kun sani harkar ta'addanci mun zo gab kab an kai ƙarshe, sai ga canjin wani ɗan lokaci da aka yi mu wani abu wanda shari'a ba ta yi mu adalci ba.
Ina kira ga Almansur, to Allah abubuwan da kake yi ka ci gaba, domin mi na tabbatar yaro ne kake amma haziki mai ilimi mai fahimta, domin mafi akasari duk magana zaka zo ta faɗi inda ta Abdulaziz ce wallahi ba ƙarya, mun tabbatar da domin idan Abdulaziz ya faɗi magana duk inda zaka je wallahi haka take.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Da farko dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare ni da shigowa wannan gida na wannan TV domin amsa irin waɗannan tambayoyi, kuma amman tambayoyi daidai da lokaci da zamani wanda yake tahiya daidai da abin da ke tahiya a cikin majalisar dattawa a Najeriya. Daidai ne aka zo da lokacin da ya kamata a ce shi Abdulaziz Yari ya zama shugaban majalisa, domin an zo daidai da yadda ya kamata a ce ƙasa shine jagora na majalisa domin ba da 'yanci ga ƙasar. Irin shi ne dama ake biɗa domin ba da 'yanci ga ƙasa kuma ga al'ummar ƙasa. Domin shi jagora Abdulaziz Yari wato mutum ne wanda ba a zalimi ba, mutum ne mutunan kirki, mutum ne wanda idan aka ba da nashi, idan nashi yake ba nashi ma yake bayarwa.
Kuma idan aka baya ya baya, kuma in zai baya sai ya ƙara cikin nashi. Sannan mutum ne wanda a kowane lokaci shi ƙoƙari yake ya za a yi talaka ya samu 'yanci, ya samu 'yanci, ya za a yi talaka ya samu 'yanci, a ƙwato mu talaka 'yanci inda baya iya kaiwa a kai shi. Saboda dalilin da yasa nake faɗa maka wannan abubuwa, ya yi gwamnan jihar Zamfara. To kuma a gwamnan jihar Zamfara da ya yi nan mun gani, kuma mun ga alherin shi, kuma mun ga alfanun shi. Lokacin da ya gwamnan jihar Zamfara, kowa ya sani gwamnati lokacin da aka yi ta jihar Zamfara, an yi gwamnati wanda ana ta magana cewa a zo a yi magana poverty, poverty, poverty. Amma shi bayan da ya zo, poverty nan da ake yaƙa kuma, sannan sai da ya gina katafaren ayyuka na ɗimbi wanda yanzu a jihar Zamfara duka in ka zo jihar Zamfara ayyukan da kake gani kenan, wanda shi Abdulaziz Yari ta sanadin yana gwamna aka yi waɗannan abubuwan. Ayyukan shi ne kake kallo haka ga Zamfara ta ci gaba. Sannan shi ɗan siyasa dama ga ɗan siyasa ake barinta. To a daidai wannan lokacin majalisa da ake ciki yanzu, shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, to a yanzu ya samu shugaban da zai taimaka mai ga aiki, har in dai da gaske yake, to ya bari a zaɓi Abdulaziz Yari ya taimake shi, dan siyasa ta 'yan siyasa ce. Yanzu muna jin daɗi shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zama ɗan siyasa. To shugaban majalisa ma ya zama ɗan siyasa, a ban ma Yari shugaban majalisa, domin in ba haka nan ba to za a shi gaba da tana sama tana ɓulgacewa. Domin duk in dai ba a ban ma Abdulaziz ba, to har yanzu yadda yake so waɗannan mutanen da yake tunani ba masoyan shi bane, to wata manufa gare su tasu ta daban wadda ba fata muke ba, ya sun zai yi haka, su za su yi haka. Shi kuma Abdulaziz Yari dama mutum ne mai tausayin talaka, kamar yadda nake faɗa maka, nashi yake bayarwa, kuma ka bashi na al'umma kuma ya ƙara ya ce a ƙara kai ma al'umma. To kaga wannan jagora shine daidai da zaɓin mu, shine daidai da zamanin mu, kuma shine abin da muke roƙo. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah Subhanahu Wataala ya ƙudura kai shi. In sha Allah yana ga maka, yau mun je masallacin Juma'a, mun yi sallah, mun roƙi Allah, kuma bi iznillahi Allah na tare da mu. Muna da yaƙini bi iznillahi Allah ba zai kunyatar da mu ba, zai shi zama shugaban majalisa na 10 ranar Litinin da yadda Allah, kuma sai ka dawo ka hira da ni.
To, alhamdulillahi, kowa ya sani a lokacin da Dr. Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara, to ina mai tabbatar muku kun sani harkar ta'addanci mun zo gab kaf an kai ƙarshe, sai gashi canjin wani ɗan lokaci da aka yi mamu wani abu wanda shari'a ba ta yi mamu adalci ba, shi na samu hawa annan 'yan ta'adda har ma suka ɗan dawo. Amma yanzu Allah ya mashi Senate President, to ɗan ta'adda jihar Zamfara, kai ba jihar Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya za su zama tarihi. Domin wannan mutumin yana da kishin jihar shi kuma yana da kishin Najeriya. Don haka rashin bashi wannan abun, wallahi mu gare mu na ƙasu ne, kuma wallahi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A shi dai wannan shugaba namu, Honorable Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, sanin kowa ne, ba ɗan jihar Zamfara ba. Shi ɗan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar ya zama uba ga kowa. Sannan in aka diba ma wani ɓangare, ba wai jihar Zamfara ba, har ɗan Najeriya gaba ɗaya shehi ya zama uba gare shi, saboda jajircewa shi da sanin aiki da sanin menene siyasa da sanin baiwa kowa dama da haƙƙi na abun da ya kamata a yi mashi. Shi na sa shi wannan shugaba namu muke ganin cewa ba mu da haufi, ba mu da fargaba wurin zaman shi sanata. Don duk wani ɗan takara da za a yi a majalisa, a Senate President, to in dai ba Abdulaziz Yari Abubakar ba ne, to gaskiya shugabannin nan ba za su samu yadda suke so ba. Saboda a lokacin da yana gwamna, ya riƙe gwamnan gwamnoni, su kansu gwamnonin sun san amfanin shi, don sun san rawar da ya taka gare su. Shi na sa su ɓangaren su ba mu ma da wani shamaki kan cewa suna goyon bayan Abdulaziz Yari Abubakar ya zama shugaban majalisar dattawa ta Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A cancanta ta da nake gani da mai gidana Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara, ba ma ni kaɗai ba, kawai duk Najeriya kowa ya san da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya cancanci ya fito a matsayin shugaban majalisar dattawa na Najeriya. Ba ma ɗai ɗan Zamfara ba, ko ɗan Zamfara ba shi kaɗai ba, saboda duk Najeriya babu wani ɗan siyasa gogagge irin Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara. Domin idan ka zo nan a jihar mu, kowa ya san amfanin Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara Kama tun kamin ya hau gwamnan jihar Zamfara, duk wani ɗan Zamfara ya san amfanin shi, dan gogaggen ɗan siyasa ne. A lokacin ya yi sakataren jam'iyya, sannan ya yi ciyaman na jam'iyya, sannan ya zo ya gwamna, ya yi gwamnan gwamnoni, sannan ya zo ya yi gwamnan Zamfara a shekara 8. Duk ɗan Zamfara ba wanda bai san amfanin Abdulaziz Yari ba. Na farko, a lokacin Abdulaziz Yari Abubakar ina gwamnan jihar Zamfara, duk wani ɗan makaranta, student, ya san amfanin Abdulaziz Yari Abubakar. Duk wani ma'aikacin a jihar Zamfara ya san amfanin Abdulaziz Abubakar. Duk ɗan makaranta yanzu in ka ce shi ɗan makaranta ne, cewa zai shi ba ɗan makaranta ba ne, dan idan ya tuno da gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar, an ci doya, an ci kwai, an ci nama. Sannan a lokacin da Abdulaziz Yari Abubakar na gwamnan jihar Zamfara, ya mai da jihar Zamfara ko ina birni. Duk idan ka shigo jihar Zamfara a yanzu, babu local government ɗin da ba ta da kwalta, ba ta da hanyoyi da ƙauyukanta. To kaga ko na alhamdulillahi Abdulaziz Yari Abubakar ko nan ya taka rawar gani. Sannan ma'aikata an kyautata masu, 'yan makaranta da talakawa, manoma, 'yan siyasa, kowa ya san amfanin Abdulaziz Yari Abubakar.
To yayi, masha Allah, mun ji bayananka. To tambaya ya jagorance ta.
So alhamdulillah, kamar yadda kake faɗa a cewa wace irin cancanta Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi a matsayin fitowa a shugaban jam'iyyar majalisa, shugaban majalisa. So wannan kowa ma riga ya san irin cancanta da yake da ita, irin jajircewa shi ga jama'a, da kuma irin yadda ya tashi a matsayin hudda ta jama'a. Ko yaushe za ka gane shi, Abdulaziz ya zama kamar bawa ne na al'umma ko kuma na Najeriya, wanda kullum fafutukar shi ya za a yi Najeriya ta ci gaba, ya za a yi jihar Zamfara ta ci gaba, ya za a yi ƙasar mu Najeriya ta ci gaba. So wannan kaga yanayin ma fudda shi, interaction ɗin shi da mutane, kaga ya nuna cewa mutum nan jajirtacce ne, kuma ya nuna cewa ƙwararre ne, kuma yana iyawa, ya iya huɗa jama'a. Ba shine farkon riƙa mukamai, ya riƙa mukamai da dama wanda yake ya kamata a ce wannan ya cancanta a ce an bashi a matsayin shugaban majalisa a zaɓe shi. Wannan iya wannan ma ka tsaya kaga ya zama ƙwararre a ɓangaren wannan kujera da yake nema.
Rahim. Dalilin da ya sanya na ga tsohon gwamna kuma mai gidana, amini na, nake neman da ya zama shugaban majalisa, saboda ya yi gwamna, ya kawo mana ci gaba wanda muke ganin duk jihar Zamfara an yi lokacin da gwamna shi a super gwamna, wanda ya kawo mu ci gaba tun daga tituna ne da hanyoyi da ruwa ma na da wanda mun umhana da su shekara 8. Tun da ya tafi muka samu matsaloli daga nan ne. Insha Allahu rabbi, mu dai in dai zaɓe za a yi, ina kyautata tsammanin mai gidana Abdulaziz Yari zai zama shugaban majalisar dattawa na wannan lokaci insha Allah na 2023. Ba wai 2023 ba, har 2027 muna neman zai zarce zuwa 2030 zai zama shugaban kasa insha Allah ba da jimawa ba. Duk mutumin dan jihar Zamfara idan ba a ba mu shugaban majalisa ba, to ai mu mun yi rakiyar zomo. Because of me, North West idan ba mu samu kujerar komi ba, mu ba mu da komi, mun zama 'yan anshin shata. Don haka muke goyon baya Allah ya nuna mana wannan rana na wani zaɓe. Shi mai girma Tinubu, idan aka ce ɗaure ɗaura za a yi, ya za a yi ya fito takara har a zaɓe shi?
Allahu akbar, hadari sa gaban ka inda ka dosa. Abdulaziz ikon Allah, Abdulaziz mai Allah, Abdulaziz mai jama'a. Abdulaziz ya gama lahiya. Cancanta ta Abdulaziz bayyana take, ba ɓoyayya ba ce. Saboda Abdulaziz ya fara mulki jihar Zamfara cikin nasara, kuma ya ƙare cikin nasara. Kamar yadda kowa ya sani ne, Abdulaziz ko da ya gwamnan jihar Zamfara, ɗan adawa ba ya gaban shi. Abdulazizu Allah ya sa gaba, kuma ko da yaushe wannan matakin da ya ɗauka Allah na aza shi ga nasara. To haka har yanzu Abdulazizu kan wannan matsayin yake, ba wani ya zo ya shiga gaban shi ba ko kuma ya biyo bayan shi ce yana so ya ci da Abdulazizu. Kamar yadda na fara shimfiɗa ta tun farko, Abdulazizu mai Allah, to Abdulazizu ko da shi tare yake da Allah, wanda kuma har yanzu bai sauka kan wannan kujera ba ta tare shi da Ubangiji. A ko da shi Abdulazizu al'amarin shi yana mai shi ga Ubangiji ne, kuma yana neman mulki wajen Ubangiji ne, kuma yana tare da masoya 100% wa'anda har yanzu banda mai gidanmu na farko Yariman Bakura, babu wani mai masoya jihar Zamfara kamar Abdulaziz Yari. Kuma har yanzu muna nan tare da shi 100%, kan nan muna ƙara bin shi tare da babban addu'a ta matakin nasarar da yake nema a wannan majalisa. Kuma cikin yadda Allah, kamar yadda ya fara mulkin jihar Zamfara cikin nasara, Kuma ya ƙare cikin nasara, kuma insha Allah haka Allah zai bashi mulkin majalisar dattawa cikin nasara, kuma insha Allah zai
Abdulaziz Yari, kowa sani shugaba ne jajirtacce, domin mi ya yi gwamna kusan shekara 8, kuma mu 'yan Zamfara, ba ma Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya mun gane, don mun ga adalcin da yake da shi. Domin ni yanzu ina mamaki wai a ce wai har an samu wasu sanatoci wanda za su fito daga wasu wurare, wasu goya ma wani wai a Fabio, wai baya wai yana neman wai goyon baya wai sanata, wanda yake cewa Abdulaziz Yari kowa ya sani mutum ne mai aƙida, domin idan ya ce i i, idan ya ce a'a a'a. Kuma ya yi shugaban gwamnan gwamnoni, ba wai Zamfara ba, Najeriya gaba ɗaya kowa ya ji daɗi. Domin mi yana da wani aƙida cewa mi lokacin ina tuna lokacin da yana ana ANPP, Buhari ya hito takara yana neman jagoranci, ya za a yi don Allah a taro a yi maja, wanda yake gwamnonin gaba ɗaya Najeriya suka suna jin tsoro. Dr. Abdulaziz yana ɗaya daga cikin gwamna na farko wanda ya ce ya yarda a zo a yi maja, domin mi in aka zo aka yi maja a yaƙi gwamnatin Goodluck. Kuma suka zo suka yi, kuma bayan an yi aka samu nasara. Me an nasara? Wanda yake cewa lokacin kowane gwamna idan aka ce za a ƙaddamar da kamfe, a ƙaddamar da APC a jiha ta, sai ce a tsoro ke ji. Banci haka, kamin ma wannan akwai lokacin da ita aina ta ce ba ta rijista sai an ba ta wasu makudan kuɗi. Kowane gwamna aka tunkara sai ce gaskiya shi bai iya ba da wannan, domin yana jin tsoro. Abdulaziz Yari ya ce ya yarda a je a yi. Bayan an yi, aka zo aka ce ina za a kaddamar da kamfe, ya ce a zo Zamfara. Kuma Zamfara da aka zo, mu muna ɗaya daga cikin waɗanda sahu na gaba wanda aka yi kamfe aka kaddamar da APC a Zamfara. Kuma tun daga nan ta koma APC, don da shi ba na CPC, muna ANPP, aka yi maja ta koma APC, wanda yake tun wannan lokaci muke ta samun nasarori. Domin mi na tabbatar da Dr. Abdul Aziz Yari shugaba ne wanda yake cewa jajirtacce. Mafi akasari mu 'yan Zamfara, illa ba abin da za mu cewa sai dai godiya.
Alhamdulillahi. To ai shi abin da ake gaya maka, shi duk mutumin da za ka je an haɗu lamuran shi, to shi lissafin shi ai daidai yake. Shi gwamna Abdulaziz Yari ya yi gwamna, gwamnonin arewa da na kudu suna da amsa ga irin waɗanga tambayoyin. Su gwamnonin arewa da gwamnonin kudu su masu ba da amsa ne ga wane ne shugaba Abdulaziz Yari, don sun san wane ne shi. Ya yi ciyaman forum, bai danna haƙƙinsu ba, ya taimake su. An hito an yi baran-baran tsakanin shi da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kan menene haƙƙin talakawa, haƙƙin gwamnoni, kuma da haƙƙin talakawa wanda ba a son a danne. To irin wanga shugaban shine ake tunanin ya zama shugaban majalisa, domin program na poverty da shi kuma da nake ga maka, shi Bola Ahmed Tinubu to ya ƙoƙari ya shiga taitayi ya nemi Abdulaziz Yari a haɗa kai da shi ya zama shugaban majalisa, in dai yana son cewa subsidy ɗin nan da aka ce na mai a cire shi, kuma sannan a ce a mutane su amfana. To ga jagoran da zai azawa nan, domin aka cire wannan tallafin aka ba da kuɗin aka ce su kai ga talaka, to ga wanda zai gani cewa sun kai ga talaka, domin shi in aka ya ba da abu to sai ya bi bin diddiki gare shi kwakwakwab, door to door yake yi. To an ce yan arewa door to door, to amma shi nan wannan program zai zama yan Najeriya door to door, Abdulaziz Yari door to door, in dai zama shugaban majalisa bi iznillahi. Mun sani shugaban kasa, mun yi shugaban kasa na gari, dan siyasa mai aƙida, mun yi mataimakin shugaban kasa na gari, dan siyasa mai aƙida. To muna so a yi shugaban majalisa na gari, shi ma dan siyasa mai aƙida, domin Najeriya ta zama one nation.
Ai da kace cancanta ma sai ne dariya. Ai cancanta cancantacce ne ga wannan bagire da yake nema. Ai cancanta, in dai cancanta ake bi na tsaida shugabancin Senate President, Abdulaziz ma ba cancanta ba, in ana cancan cancan har ya wuce cancanta ba. Domin mi? Ai Dr. Abdulaziz Yari ba wai jihar Zamfara ba ma, Najeriya gaba ɗaya, Afirka yana ai riƙa ta, bare Senate President. Don haka wallahi rashin shi gare mu Senate President, to gaba ɗaya Zamfarawa, kai ba ma Zamfara ba, gaba ɗaya gaba ɗaya Najeriya ma ya mu cewa za ta yi. To yanzu ai rashin adalci ma a ce wai har wani ya hito ya ce yana neman kujerar da Dr. Abdulaziz Yari Ke nema, domin shi shugaban ƙasa ya sani, ya san ko su wane ne Zamfarawa. In bancin Zamfarawa ya sani bai kai ga kujerar nan. Don haka ko shi yana ma Abdulaziz Yari kamfe domin shi zamo, amma rashin adalci ma har wani hito ya ce yana son kujerar Abdulaziz Yari, yana son Senate President, wallahi kuskure ne. Irin ci gaban da ya kawo jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya da Afirka gaba ɗaya, ku yi tunani, duk sallah, duk sallah, duk azumi, kowa taimaka mawa yake, da mu musulman da ƙabilun, ba wanda bai mu alheri. To don haka idan ya samu wannan kujera, ai mu alhamdulillahi, sai kwa na ƙofa gidanka, babu wani wanda zai tama da hankali. Sannan billahi lazi la ilaha illa siyasa kuma milki APC ta haɗu, ta ƙara haɗuwa haɗuwa, amma rashin bashi wannan mukami da ake so a yi mai na kasu, billahi lazi la ilaha illa, ba wai ci gaba ne ga jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Don haka muna roƙo Allah subhanahu wataala wannan jagoranci da yake nema, su wa'annan minahikai ai mun san su, wa'anda minahikai ne, ba su ma siyasa sai lokaci yayi. In an ce Abdulaziz ya hito yana neman wani takara, zai ga mutum ya zo wai shi dan siyasa ne, yan babbar buru ba ƙarya suke. Billahi lazi la ilaha illa, rashin ba Abdulaziz Yari wannan shiga kujera, billahi lazi wani bala'i ne gare ka, kai ƙalubale ne gare ka. Mi sunanka shugaban ƙasa, billahi lazi, saboda Abdulaziz Yari ya zama maka dan da wallahi. Ka sani kuma jihar Zamfara ƙuri'a 600,000 da wani abu haka mutum duk Najeriya. Yanzu ka diba gwamnan, sakataren gwamnati bai rabe wani, sannan kuma ka sani wa, sannan kai kanka bai rabe ne maka zaɓe ka. Sannan kuma yanzu wannan kujerar da muke so ka taimaka ma jihar Zamfara da Arewa ga baki ɗaya, da ka zo kuma ka ce za ka kawo mu wani ɗan takara, ka nuna kana ra'ayin shi, to in kai mu haka ba kai mu adalci ba, kuma ka san 2027 na nan.
To ai mu alhamdulillah magoya ba Abdulaziz ba mu da ƙalubale. Don in muna da ƙalubale, mun ga ƙalubale tun gwamnatin shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari da aka ce mu hito takarar National Chairman Party. Ta ya mama akai aka bamu, kuma aka hito aka ce ba a samu ba. Amma da yake shi Abdulaziz Yari da mu magoya bayan shi Allah muka riƙe. Don haka duk wanga abin da ka gani, inda a ce ƙalubale gare mu na wani muna tunanin rinjayen wani na iya kai mu, da yanzu ba mu ake irin wanga labarin da mu ba. A mu ba mu ƙalubale ga kowa, kuma muna biyayya da shugabanci na kowa, amma mu ba wani kalubalen wani dan Najeriya, wani shugaba wani can bai dame mu ba, domin mun san ba mai iya ba da mulki kuma ba mai iya hana ba da mulki sai Allah. Don haka muna cikin nema, ba mu nema gare su, muna nema ga Allah. Kuma Allah da ya tsaya mu yana suna ganin in sun gina sai mu ruhe, in sun gina sai mu ruhe, kuma har yanzu mu a saman su. Yau ka saka saurari BBC, mu ke da rinjaye na voting ga sanatoci 110 da akwai cikin majalisa, suna da 50, muna da 159. To ai alhamdulillah ko a haka. Don haka a yi abun da ake so ga 'yan Najeriya, a bari 'yan Najeriya kuma su zaɓi abun da suke so. Mu abun da muke fata, ƙasa dai in an ce matsala uku muke fama da ita, akwai dai yunwa na ɗai, ga matsalar tsaro, insecurity. To a yaƙi yunwa, poverty, kuma a yaƙi insecurity da waɗannan shugabanni sai adalai. Sannan ga harkar noma, yanzu muna cikin yanayin wanda muke nan noma muke. Yanzu taki ₦30,000, 40,000, ina talaka ke iya noman takin buhu guda yake iya zuwa yanzu ₦30,000? Yau magidanci mutum nawa ne wanda bai iya ciyar da kanshi sabili da Allah a cikin jihar Najeriya, a cikin Najeriya da sauran jihohi? Yau talakan Najeriya ina ne yake sa tunanin gwamnati? Gwamnati can lokacin akai gwamnati inda talaka bai ma an ce gwamnati bai san gwamnati ba, saboda ya dogara da noma da kiwo, yana iya abubuwan shi. Don haka ita gwamnati tana can ta gabanta take. To yanzu bai da noma, bai da kiwo, don haka har ya san gwamnati saboda an hana shi noma, an hana shi kiwo. To in an hana ka noma, an hana ka kiwo, shi ya sa mutane suka gano gwamnati na iya kawo maka 'yan kayan ga na rage raɗaɗi na poverty ɗin ga, a kawo maka 'yan Indomie ta kwana 2 ka canye ka lashi. To Abdulaziz Yari abu nawa yayi na rage raɗaɗi? Sannan kana da labarin, baka labarin da ya hito sanata, bayan ma ya ci zaɓen, godiyan da ya ma wani yankin shi, gada ta kusan 3 biliyan naira ya baya tana can an kusa gamawa. In zai iya yi ma yankin shi a cikin wata karamar hukumar mulki Gumi can wurin Gwashi, ina kake ganin ya zama shugaba? Arewa muna da matsalar hanya wadda ta taso tun daga Zaria, ta tattalo hanyar nan wadda ta taso tun daga Zaria har Sokoto. Gwamnatoci da yawa sun mamu alƙawari, ba mu samu ba. Abdulaziz Yari insha Allah in yi taho an gama da wagga matsala. Akwai hanyar da ta tashi daga Maiduguri, duk da akwai mataimakin shugaban kasa, daga Kano Zaria ta tashi, za a iya yin waɗannan abubuwa. Akwai hanyoyi, akwai matsaloli da dama, a lot suna nan ciki waɗannan abubuwa.
To a ban ma shugabannin Najeriya waɗanda suka san Najeriya shugabancin ƙasa, a taimaki Najeriya, a wayan ma kai Najeriya, a yi mata aski da reza subul ta hito lahiya lau, mu koma mu ji daɗi, mu yi ma shugabanni addu'a da fatan alheri, su ma su bungulo mu kaya mu kwanta cikin gidajen mu, mu ji daɗi. Mu dawo cin shinkafa ₦300 300 tiya. Kaga nan ne ake ƙara aure, amma yanzu suna ganin mata ga sunan TikTok kawai ake ta yi, an shiga banzamar duniya saboda ba auren ba komi, dole a shiga bariki. Duk yana daga cikin waɗannan masihohi na rashin jagorori shugabanni na gare da ba za a samu ba. Kuma shugabannin jagorori da ke shigowa irin su Abdulaziz Yari, ana cewa wai ba za su kai ba, gara su kai. To gara su kai ina? Ya za a yi shugaba adali ya zo yan an ce za a yi yaƙi, a yaƙi al'umma, kuma a yaƙi Najeriya daga yaƙin talauci da fatara da kuma corruption, a ce shugaban da ya kamata a zaɓo don ya taimaki Najeriya nan, wai kuma a ce wai gayya kai ga wurin nan, kuma ku ce mamu wai a'a, wai ba za ku so wai a ce a yaƙi corruption ba, a yaƙi insecurity, a yaƙi waɗannan abubuwan? Sabili da Allah, rayuwa za ta kasance mamu? To ire-ire waɗannan abubuwan, muna kira da gwamnatin tarayya ta hitar da hannayenta kwata-kwata daga zaɓen waɗannan abubuwan, ta bari 'yan majalisu su zaɓi cancanta, so bari addu'o'in al'umma su zaɓa. Bola Ahmed Tinubu ya gani Najeriya, ba ƙalubalen da bai gani ba. Mu yi mashi addu'a, mu na 'yan gwagwarmaya shi ne. Mu an zage mu kan shi, an zage uwayen mu, an zage mu, an yi waye, an yi waye. To babu cewa za mu raba jiki da shi don ba a yi nama ba, amma dai in ba a yi nama ba, mu ma za mu yi haka, za mu yi haka. Amma muna fata a yi nama ɗan don mu te gaba ɗaya.
Muna godiya, Honorable Shehu Mani Kura, da lokacinka da ka bamu da kuma wannan bayanai da ka yi.